Mai tambaya ta gaba yake cewa menene ingancin wannan hadisi, abghadul halali ila Allah talaq, mafi kiyuwar halal a wajen Allah shine sakin aure. A cikin halal, halal din da Allah ya fi ki shine sakin aure. Me ingancin wannan hadisi? Wannan hadisi hadisi ne da'ifi, ba ingantaccen hadisi ba ne ba. Sanadan wa matanan ba a karbansa. Ta fuskar sanadi hadisin ya zo mausul, ya zo mursal. A riwayar da ya zo mausul ɗinsa shi hadisin, a cikin sanadinsa akwai Muhammad ibn Usman ibn Abi Shayba, wanda waɗansu daga cikin malaman hadisi suka ce kazzab, waɗansu suka ce yada'ul hadis, yana kirkirar hadisan ƙarya. Irin waɗannan ba a karɓan hadisansu. Amma sanadin da yake ingantacce kuma sai zanto mursali daga Muharib, ya ce manzon Allah ya ce, wanda Muharib kuma tabi'i ne. To tabi'i in ya rawaito hadisi kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ya zama mursali. To kuma mursali hadisi ne da'ifi a bisa ga zance da yafi ƙarfi cikin zantukan malamai. Shine Imam al-Iraqi ke cewa marfu'u tabi'in alal mashhuri, mursalu naw qayyidhu bil kabiri, aw saktu rawin min hu aqwali, fal awwal al akthar fi isti'mali. Shi hadisi marfu'u, shi hadisi mursali shine tabi'i ya ce manzon Allah ya ce. Yace wannan shine zancen da yafi ƙarfi. Akwai wanda suke cewa mursali a ce babban tabi'i ko ƙaramin tabi'i ko kuma hadisin da a cikin sanadinsa babu rawi ɗaya, ya ce amma dai fal awwalul aktsaru fi istimali. To hadisi mursali kuma a wurin malamai hadisi ne da'ifi, ko da yake waɗansu daga cikin malamai suna kafa hujja da shi, kamar Imam Malik, kamar An-Nu'man ibn Sabit shine Abu Hanifa, shine wahtajja Malikun kaza An-Nu'man wa tabi'uhu ma bihi wa danu. Wato da Imam Malik da Imam An-Nu'man ibn Sabit shine Abu Hanifa, su suna kafa hujja da shi. Amma sai Imam al-Iraqi ya ce waraddahu jamaahirun nuqadi lil jahl bis-saqit fil isnadi. Amma jamaahirun nuqad, wato mafiya yawan malaman hadisi masu tacewa, wanda suke da rariyar tacewa bambance tsakanin ƙwaya da tsakuwa cikin abin da aka jingina manzon Allah, sun yi raddin hadisi mursali, sun ɗauke shi a matsayin da'ifi. Da haka hadisi mursali ba a kafa hujja da shi. Dan haka ya yan uwa, wannan hadisi da yake cewa abghadul halal ila Allah talaq, hadisi ne da'ifi, ba a hujja da shi cikin musulunci. Inda ya inganta, hukuncin da yake fa'idantarwa shine sakin aure makruhi ne alal itlaq. To amma bai inganta ba, ballantana kuma ya nuna haka. Da haka sai zanto sakin aure yana nan, yakan hukuncin sa yakan canja daga lokaci zuwa lokaci. Wani lokaci sakin aure ya zama haramun ga mutumin da ya ce zai saki matarsa alhalin tana cikin haila, dan at-talaqul bid'i ne, bid'a kuma gaba ɗayan ta dalala ce, kaga ya zama haramun sakin mace tana cikin haila. Ko mutum ya saki mace ba tare da ya kafa shaidu ba lokacin sakinta, a bisa gazance cikin zantukan malamai. Dan kalmar wa ashhidu zawai adalin minkum suka ce ta shafi aure, ta shafi saki, ta shafi kome. In zaka aura sai da shaidu guda biyu zuwa sama, in zaka saki sai da shaidu guda biyu zuwa sama, in zaka yi kome ka ce na dawo da wancan sai da shaidu guda biyu zuwa sama. Wa ashhidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadata lillahi zalika yu'adhu man kana, har zuwa ƙarshe. Zalikum yu'adhu man kana zuwa ƙarshe. Ba na kaga dai a nan gurin sai mutum ya kafa shaida. Ina fatan kun fahimta. To wannan saki idan mutum bai kafa shaida ba ko kuma ya saki mace cikin haila, to kenan ya zama wato haramun kenan. Akwai kuma lokacin da saki yakan zama wajibi ne mutum ya saki mace. Wannan idan matar za ta zame masa fitina ta raba shi da addininsa, yana matuƙar santa, santa za ta raba shi da addini, to wannan ya zama wajibi ya sake ta dan ya bi Allah a madadin ya bi ta ya tafi. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum. Akwai kuma lokacin da saki wato ainihin zai zama ja'izi. Ja'izi ne mutum ya saki mace, kamar mace ta kamu da cuta ya ga shi ba zai iya yin diya ba, ya kamata ya yi diya amma ya ce shi ba zai iya ba. Ko kuma mace da tana cikin yarintarta sai kuma ta zo ta tsufa da wuri, ka san mata suna riga maza tsufa, shi yasa mai hikima baya auren sa'arsa. Saboda me za ta tsufa kafin ka? Shekarun ku ɗaya sai ta tsufa kafin ka, sai dai in ta yadda kuma ka auro wata bayan ta tsufa, wanda kuma kila ba za ta yadda ba, musamman idan yar boko ce, ko ba haka ba, za a yi rikici da ita da tashin hankali.
Shi yasa mai hikima dai sai ya nemo da ya girme ta da shekaru 5, da shekaru 6, da shekaru 7 ko ma 10, duk babu laifi. A wannan lokacin ba za ta tsofe maka ba tsufan da za ka ji ka gaji da ita. Amma kuma kar ka auri wadda ka girme ta da yawa, kamar ka ninka shekarunta sama da sau biyu. Ina fata an fahimta. Tana yar shekara 20 kana ɗan 45, ko kuma ka ninka shekarunta sau uku, tana yar shekara 20 kana ɗan shekara 60. To wannan akwai matsala ko da nan gaba. Dan kana ɗan shekara 60, ita tana yar 20, idan ta ƙara wata 20 ɗin tana yar 40 kenan, tana cikin ganiyar mace, har yanzu tana buƙatar namiji. Kai kuma idan ka ƙara 20 kana ɗan 60, 80 kenan, ka yi expire. Sai kiyamun laili, sai da ta rinka rura ma ruwa a buta, ka yi alwala, kai kiyamun laili da zikiri, rabi a tsaye rabi a zaune. Shi ke ita kuma ta yi haƙuri ta yi ritaya. Amma akan samu ɗaiɗaiku, ka ga wani gashi ɗan shekara 60, ɗan shekara 70 da ƙwarinsa, amma ba su da yawa, ko ba haka ba? Wannan dai masu tajriba ne, ba nassi ne na hadisi ya ce wannan ba, tajriba ce ta rayuwa, malamai suke faɗin haka, irin su Imam Ibn al-Jawzi da waɗansu daga cikin su. Akwai lokacin da kuma saki ke zama makaruhi, haka kawai ka ce na saki ki ba ta yi laifin komai ba, wannan makaruhi ne. To a taƙaice wannan ansar wannan tambaya kenan hadisin.